Yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda na farko ni ina daga cikin fanni na kasuwanci. Makaranta da aka kai ni shine University of Nevada a Reno. Na samu mutane masu kwarjini, masu aiki ƙwarai da gaske, sannan kuma masu ƙaunar mutane a zuci. Sun rungume mu, suka koya mana daki-daki yadda za mu yi kasuwanci mai ɗaurewa. Saboda haka ina ga idan na koma zai yi taimako sosai, saboda na koyi yadda zan kula da ma'aikata, na koyi yadda zan samo ma'aikata masu inganci, na koyi yadda zan sarrafa, zan yi kasuwanci yadda mutane za su iya su saya kayana nan take. Sannan kuma na koyi yadda zan taimaka ma mutane, domin a cikin abin da muka koya shine kowane sati muna da rana guda wadda za mu fita mu je mu yi aikin taimakon kai da kai. So a nan ne na koya cewa to idan ana taimakon aikin taimako kai da kai a nan, ashe a Najeriya muna buƙatar sa sosai. Saboda haka na koya cewa idan na je nima zan sa mutane mu dinga taimakon juna muna aikin kai da kai. Wannan zai kawo cin gaba ƙwarai da gaskiya a cikin al'amuran rayuwarmu a Najeriya.